Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
A ai dole suke fitowa ƙararren su bayyana, ai nan ba a saka yawa. Abdullahi ibn Mughaffal, Abdullahi gashi. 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 Babu sunan shi. Babu, shine tabbacin cewa babu ainihin ba shi da hadisi a cikin waɗannan littattafan. Duba mana cikin littattafan nan a hankali kafin mu ci gaba da karatun nan. Ko za ku ga addu'afa wal matrukin ko na Imamun Nasa'i. Bari ku ji abin da Imam Bukhari ya rubuta wani littafi ya sanya wa littafin gashi Ad-Du'afa as-Saghir. Imam Nasa'i ya yi Ad-Du'afa wal Matrukun. To bari mu duba, ina son ne ku fahimci ya malaman nan suke aiki. Sai ka zo sai ka duba Abdullahi dan Miswar, ainun Abdullahi dan Miswar, Abdul A'la, Abdullahi ibn Salama, Abdullahi ibn Busrin, Abdullahi ibn Sharik, Abdullahi ibn Maisara, Abdullahi ibn Lahi'a. Kaga nan ma Imam Bukhari yana ishara zuwa ga bai kawo shi a nan ba. In fa ka fara ganin haka to al'amarin wannan mutumin yayi tsanani kenan. Ma'ana sai an tafi littattafai irin su littafin Aljarh wa Ta'dil ko At-Tarikhul Kabir na al-Imam al-Bukhari da makamantansu. Galibi in kaga ka fara neman sunaye irin wannan, Allahu akbar, gashi a lamba ta 333 Imam al-Bukhari ya kawo shi. Lamba ta 333 Imam al-Bukhari ya ce Abdullahi ibn Miswar al-Madaini, sai ya ce matrukul hadith. Kaji malamai sun yi watsi da shi inda a wajen hadisi ne. To in ka koma kana bincike, kan matsa bincike, sai ka ga sai malamai sun kwakulo maka asalin matsalolin shi. Kaji dai wannan. Sai mu sake duba, kun ji abin da Bukhari ya faɗi, ya ce matrukul hadith ko? To sai kuma a koma al-Imam an-Nasa'i, Malam Ahmad dan Shu'aibu, shi ko cewa ya Abdullahi ibn Maisara, Abdullahi ibn Busrin, Abdullahi ibn Waqid, Abdullahi ibn Miswar al-Madaini, shi ma Imamun Nasa'i irin kalmar Bukhari ya faɗi, gashi a lamba ta 350 ya ce mai matrukul hadis, an yi watsi da shi a hadisi. Idan ka karanta a cikin ainihin sharhi a nan ƙasa, bari ku ji abin da suka ce. Abdullahi ibn Miswar ibn al-Miswar ibn Aunin ibn Ja'far ibn Abi Talib al-Hashimi, kaji ma fa jikan Abu Talib ne, jikan Sayyidina Ali ne. Abu Ja'farin, qala al-Bukhari, ya ce kana Abu Ja'farin yaba'ul hadith, ya kasance yana kirkira hadisan ƙarya yana danganta annabi. Wa qala Ahmad wa ghayruhu, al-Imam Ahmad da shi da waɗansu malaman suka ce ahadithuhu mawdu'a, hadisan shi da yake ruwaitowa ƙarya ne. Gashi nan sai malam ya faɗi sunayen littattafan da zaka duba. Za ku yi haƙuri in faɗi don ku gane yadda malaman suke aikinsu. Ya ce a duba cikin littafin Bukhari as-Sagir, shine wannan da muka faɗi, shafi na 67, da kuma cikin Al-Kabir, at-Tarikhul Kabir, a cikin mujalladi na 5 shafi na 195, da kuma littafin Al-Majruhin na al-Imam Ibn Hibban, mujalladi na 2 shafi na 24, da kuma littafin Al-Jarh wa Ta'dil na Abdurrahman a mujalladi na 5 shafi na 169, da littafin Al-Mughni fi Du'afa na al-Imam Az-Zahabi mujalladi na 1 shafi na 358, da littafin Al-Mizan wato Mizanul I'tidal mujalladi na 2 shafi na 504, da littafin Lisanul Mizan A cikin ainihin wato mujalladi na 3, shafi na 360. Waɗannan littattafai jama'a kun ji su, ga su malamin ya bayyana gashi a ƙasa, ya ce duk ka je ka duba za ka samu cikakken tarihin wannan mutumin. To wannan mutumin ka ji abin da aka faɗi a kan shi, shine Musulun ya ce irin waɗannan ba za mu ɓata lokacinmu ba, ba za mu kawo hadisansu ba. Ka ji yadda suke aikin su malaman, yasa ba wai tuwo suke ci su ƙoshi ba kawai su banki fura su tashi baccin rana kawai sai ya ce wannan hadisi ƙarya na, ba haka ake ba. Wa Amr ibn Khalid, da Amr dan Khalid, wato duk sunayen nan da Muslim yake faɗi fa, da a ce jarhu wa ta'dil ne, karatun jarhu wa ta'dil ake, duk sai mun tsaya fa jama'a an sa ku sunayen kafin su an ga abin da malamai suka ce, saboda ba wani malami da ka zaka ji sunan shi wanda malamai ba su san shi sun yi magana akan shi ba. Sun rubuta littafai, littattafai mafi yawa da girma da aka rubuta a duniyar musulunci su ne littattafan ilimin hadisi. Akwai littafi ƙwaya ɗaya muna da shi a makarantar nan, 82 volumes, duk akan tarihin irin waɗannan mutanen ne, na gari ɗaya ma, don yana tarihu Dimashq ne kawai. Duka malamai sun bayyana, duk ka gama abin da kake malamai sun yi aiki. Ana buƙatar ne yanzu ku tashi ku karanta, ku tace, ku karantar da al'ummar zamaninku. Kuma an rubuta su ne dan mu musulmi, ba an rubuta su ba ne kawai shikenan dan a rabu da su sai a ce waɗannan littafan ba a karanta su. In ku ba ku karanta ba, waye zai karanta su? Jama'a ko kun fahimta? Aƙalla yanzu karatun da muke, ko kai ba ɗalibin ilimi ba ne, amma ana creating awareness in you, ana wayan maka da kai. Goban ka kamo gidan rediyo ka ji wani ya ce hadisin nan bai inganta ba, sai ka ce mun gano sirrin yanzu. Aƙalla kaga an samar da ci gaba, domin abu ne ko ka ƙi ko ka so zai faru, domin guguwa ce ta kaɗa a duniya gaba ɗaya ta canji. Saboda haka ya rage in ma ku tashi ku bi sahun duniya, in ba haka ba a bakku a baya. Ɗaliban ku su tafi karatu ƙasashen duniya sai a je ane musu dariya, ku ba ku san kaza ba, eh ba ku san kaza ba, eh malaman ku ba su karantar da ku kaza ba, sai a yi ta mamaki ya aka yi haka. To ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yace da Amr dan Khalid wa Abdul Quddus Shami wa Muhammad ibn Sa'id al-Maslub wa Ghiyas ibn Ibrahim, Sulaiman ibn Amr, Abi Dawud an-Nakhai wa ashbahihim. Yace kaga waɗannan da muka ambaci sunayensu da makamantansu, mimman tuhima bi wad'il hadith, waɗanda aka tuhumce su bi wad'il ahadith, waɗanda aka tuhumce su da ƙirƙirar hadisai na ƙarya, wa taulidil akhbar, da kuma haifo hadisai. Eh, shine ya shiga ɗaka ya haifi hadisi ya fito. Za ku yi mamaki in ka karanta littafan, wallahi za ka yi mamaki jama'a. Mutum ne za a gan shi da naɗe ɗan rawani da alkyabba, amma ba da aikin komai sai daga juma'a zuwa juma'a zai shiga cikin gida, dan juma'a sai fito da hadisan ƙarya ya ta baza su a cikin mutane. Misali, wancan mutum da na tsaya na warware muku tarihin shi, wancan ainihin Abdullahi ibn Miswar Abu Ja'far, akwai wani ɗan uwan shi shi ma Abu Ja'far Razi, shi ruwaito hadisin da iyayenmu da kakannin muka tashi suna aiki da shi a ƙasar nan. Hadisin cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqnutu fi salati al-fajr hatta faraqa ad-dunya. Hadha hadithun munkarun da'ifun la asla lahu fi dawanin as-sunnah sahiha. Cewa annabi tun da yake kullum alqunuti yake a sallah asuba. Haka muka tashi muka ga ana aiki da wannan hadisin. Zaran an gama karatun Fatiha da sura sai ka ji liman yayi shiru, kunuti ake yi. Wannan hadisin Abu Ja'far Razi shine ya ruwaito shi, huwa munkarun muttahamun da'iful hadith. Kaga ashe dole tunda ana karanta hadisan nan dole a rinka tsayawa ana tacewa, ana tantancewa, ana gane menene ake ciki ne. Imam Muslim ya ce duk waɗannan baki ɗayansu an tuhumce su da ƙirƙirar hadisai da kuma ƙago hadisai na ƙarya, shine bi wad'il hadisi wa tawlidil akhbar. An tuhumce su da ƙirƙira, ƙago hadisai da kuma ƙirƙirar hadisan. Malami ne, babban malami, limami mai wa'azi, Matar shi tana sai da nakiya. To nakiya kuma ka san galibin ta kwana takan yi tsami ko ta bushe. To ran nan matar shi ta nakiya har almuru, nakiya ba a zo an siye ba. Malami ya shigo gida da la'asar sakaliya, matar shi tana ta masifa. Yace lafiya kike faɗa? Ta ce ina hankali na lafiya, ga nakiya nan yau ba a siyar ban ta kwana kuma kaza kaza, jali ya kare kaza kaza. Yace ki kwantar da hankali, nakiya ki za ta ƙare yau. Ta ce magariba tana ƙare kana cewa kwantar da hankali na? Yace na ce miki ki kwantar da hankalinki, nakiya ki za ta ƙare yau. Shi ya san abin da ya shirya. Da ya shiga ɗaki shikenan sai je ya tsaro hadisi. Haka zo aka yi sallar magariba shikenan, an idar da sallar magariba ya miƙe na alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh, kawo duk jawabai aka kawo can wa'azi wa'azi, sai ya ce ruwina an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala al-harisa tushiddu al-mi'zar. Mun ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce nakiya tana maganin ciwon mara, nakiya na maganin ciwon mara. Iye, wannan hadisi yau aka taba jin shi. Nakiya, eh to ina za a samu nakiya da almurun nan? Sai aka bincika, ai gidan malam ma da nakiya. Sai aka je aka wawashe. Sai ya shigo ya ce ba na gaya miki ba, mu ba na wasa ba ne fa. To yanzu wannan mutumin gobe zai ce mana manzo Allah ya ce mu karɓa? Ɗan tasha ne mu ko area boys? Irin su ne fa suke ta cutar da musulunci jama'a. Shine Ibn Mubarak wata ran da ya wa'azi akan ire-iren waɗannan mutane, sai wani almajiri ya ce mishi algafarta malam, waɗannan irin hadisan nan gaba ya za a yi da su in kuka mutu? Sai ya ce bal ya ishu lahal jihabiba, ya ce kowane lokaci sai Allah ya kawo waɗanda za su tace su. Allahu akbar. Wannan mu'jiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ba zai taɓa barin addinin annabi ya lalace ba duk yadda duniya ta rikice, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ka duba a yau littafin da ya fi kowanne corruption a duniya shine littafin da Allah ya saukar wa Annabi Isa da Annabi Musa, saboda Allah bai alkawarin zai tsare su ba. Haka suka ce the most dangerous book on earth is the Bible, therefore keep it under kit and lock. Suka ce littafi mafi haɗari duk duniya shine Bible, don haka ka saka shi a daka ka kulle. Da bakin su suka faɗi. Suka ce 50,000 errors in the Bible. Suka ce kurakurai ɗimuwa bankaura 50,000 a cikin Bible. Su da kansu. Wata rana ranar Lahadi muna zaune a Abuja a Sokoro, wani bai hude bature ne haka. Ai sai mishi ba za ka je coci ba ne? Yace no, I don't want anybody to disturb my brain. Yace ni yaushe zan je ne min hayaniya ya ruɗa min ƙwaƙwalwa. Sun san da hayaniya ne. Saboda Allah bai alƙawarin zai tsare addinan ba. Shi yasa sai aka samu maƙaryata irin su Paul wato Bulus suka zo suka ruɗa littafin, suka haɗu da maguzawa irin sarki Constantine suka rikita littafin, aka canza komai da ke cikin littafin, aka kawo mafi girman abin da Annabi Musa da Isa suka yi faɗa da shi aka sa a ciki, kuma aka ce daga gare su ne. Shine tabbatar da shirka, shine tabbatar da cewa Allah yana da ɗa, saboda Allah bai alƙawarin zai tsare littafin ba. Kuma sai ka samu malamin da ya fi kowa sani a cikin addinin a yau yana tabbatar maka da haka, amma a musulunci babu wannan. Duk yadda ɗirkaniya ta faru sai Allah ya ɗaga wasu sai sun ce a gane manzon Allah nan nan shirme ne, saboda Allah ya yi alkawari sai ya tsare addini. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu muka saukar maka da alqur'ani, ka kwantar da hankalinka, za mu tsare maka abinka. Saboda haka alqur'ani ba zai lalace ba, hadisai ba za su lalace ba. Ya ishu lahal jihadiza, haka suka ce komai tsawon zamani sai an samu waɗanda za su yi aikin kare su. Su ne ministocin tsaro na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulaika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walaula hum ma kana fil ardi muslim walaula hum kadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autaduha hum. Allahu akbar. Mala ya ce wa kadhalika man al-ghalibu ala hadithihi al-munkar. Kaji nau'i na farko na waɗanda ba a karɓan hadisansu ko? Su ne mai waɗanda aka tuhuma da ƙarya da ƙirƙirar hadisan ƙarya.
Jama'a, kun fahimta? Har yau fa ban fara kawo misalai ma na maƙaryatan na hadisansu na ƙarya ba. Ina so akwai babuka da Imamu Muslim zai ƙulla mana a nan gaba. A nan ne zan rinka ɗibo hadisan da galibi suna yawo a cikinmu, ana aiki da su, kuma waɗanda ba su inganta ba. Zan ɗauko su in buga misalin cewa yanzu wannan hadisin da ake aiki da shi ƙarya ne, ga wanda ya ƙirƙiri ƙaryar, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, insha Allahu ta'ala. Nan da 'yan makonni, mako ɗaya, mako biyu, duk za mu zo waɗannan karatuttuka. Wannan kawai muna faɗin ƙa'idodin da Imamu Muslim ya faɗi ne. Aji dai waɗannan ya ce ba zai kawo hadisansu ba saboda an tuhumce su da ƙarya da ƙirƙira hadisan ƙarya. Wa kazalika man al-ghalibu ala hadisihi al-munkar aw al-ghalat. Haka nan wanda ya zama galibin hadisin shi munkari ne ko kuma kuskure ne, amsakna aidan an hadisihim, su ma waɗannan za mu kame bakinmu daga kawo hadisansu. Kaji nau'i na biyu na yadda hadisai ke zama ba'ifai. Hadisai suna zama ba'ifai ne, jama'a, ta ɗayan dalilai manya guda biyu. Dalilin farko na komawa zuwa ga halin mai riwaya na ƙarya ko gaskiya. Dalili na biyu na komawa ne zuwa ga haddashi ko kuma rashin ita hadda ɗin. Wasu hadisan da ba su inganta ba, ba wai ba su inganta ba ne saboda waɗanda suka ruwaito su maƙaryata ne, a'a. Wasu ma hadisan waɗanda suka ruwaito su mutanen arziki ne, amma ba su da hadda. Rashin haddan nan sai ta sa a ce ba za a karɓi hadisin ba, kamar Imamu Abu Hanifa. Yanzu Imamu Abu Hanifa mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, amma Allah bai mai baiwar riƙon hadisi yadda Annabi ya faɗe shi ba. Don haka kaga shi ya ruwaito wani hadisi ba'isi munkari, yana nan cikin Sunan Ibn Majah. Hadisin gashi nan ana ta wa'azi da shi, musamman an zo sauka Qur'ani ko an zo hadda ko an zo kaza, an zo kaza, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wannan riwayar da wannan karaken riwaya ce munkara, kuma Abu Hanifa yi wata daga Anas. Abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta hanyar Abu Hanifa ba ita ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, babu kalmar wa muslima. Abin da ya tabbata kenan asalin hadisin, amma Abu Hanifa sai aka samu ƙari a riwayar shi. Kamar Imamu Hafs, mai riwayar Hafs a cikin Alqur'ani, kaga wajen Qur'ani daram ana karɓar riwayar shi, amma wajen hadisi kuma shi hadisin shi da'ifi ne. To ashe kenan kaga akwai mutanen kirki suna ruwaito hadisi, amma sai zama hadisinsu akwai kuskure ko kuma akwai wani abin kyama a ciki wanda za a kyamata. Saboda haka akwai mutumin kirki yakan ruwaito hadisi, hadisin ya zama da'ifi. Zaka ce maka wanne iri ne? Sai ka ce irin waɗannan su ne ake kira alhadisul mardud li sababi ta'anin firrawi, hadisin da aka ki karɓan shi saboda an soki mai riwayar. To sukan mai riwaya kuma tana komawa zuwa ga dalilai 10 ne. Biyar na komawa ga mutunci, biyar na komawa zuwa ga hadda. Duk waɗannan fa malamai sun tantance su, kuma in Allah ya so a cikin karatun nan na Imamu Muslim za mu zo duk sai an tsaya an sakuce su an bayyana su, don mutane su san cewa waɗannan littattafan ba wai malamai ne kawai aka yi musu damu a gindin darbejiya suka ca suka ƙoshi ya tashi ta surutu ba. Waɗannan irin malaman ka ce musu profesa ma ka rage musu karatu. Su ba a gwada karatunsu da digiri. They are beyond a degree program. Don in ka ce wannan profesa ne, sai ka ɗauko mana yanzu profesan da a duk duniya zai iya rubuta maka wannan. So this is beyond a professor's work. Ya wuce aikin professor. Waɗannan malaman ba a gwada karatunsu da digiri. Allahu akbar. Malam yake cewa wa kadhalika man al-ghalibu ala hadithihi al-munkar. Haka nan wanda ya zama galibin hadisin shi munkari ne, abubuwan kyama ne a ciki saboda yana saba wa malamai, awul ghalab ko kuma kuskure ne, amsakna aidan an hadisihim, su ma mun kame baki ba za mu kawo hadisin su ba. Wa alamatul munkar fi hadisil muhaddisi, ya ce alamar munkari ko abin kyama ko mugun abu da za a samu a cikin hadisin malamin hadisi, idza ma ubat riwayatuhu lil hadisi ala riwayati ghairihi min ahli al hifz war rida. Idan aka gwada riwayar shi ga wani hadisi, Da riwayar wani shiga wannan hadisin daga cikin mahaddata waɗanda aka yarda da su. Da haka ake ganowa. Misali, wane ya ruwaito hadisi, wanan nan da ya ruwaito hadisi sai muka fara shakka, anya, sai mu ce mu je mu bincika a cikin malaman da su mun riga mun san su amintattu ne tabbatattu, kamar Imamu Malik, kamar Shu'ba, kamar Ayyuba Sakhtiyani, kamar Abdullahi ibn Aunin, waɗannan mun san su ba ma shakka dangane da tabbacin su. To amma ga wani ya ruwaito hadisi, mu bincika ko ɗayan waɗancan ya ruwaito irin wannan hadisin. Muna bincika sai muka ga Shu'ba ya ruwaito irin wannan hadisin, sai mu ɗauki hadisin wannan da ba mu sani ba sai mu gwada da na Shu'ba, sai muka ga na wannan ya saba wa na Shu'ba, sai mu ce to wannan ya zama munkar. Shine alamar hadisi munkari a cikin riwayar mai riwaya, idan aka gwada riwayar shi ga wani hadisi da riwayar wani shi, amma wani shi din daga cikin mahaddata waɗanda aka yarda da su, khalafat riwayatuhu riwayatahu, sai a samu tashi riwayar ta saba wa tasu, aw lam takad tuwafiquhu, ko kuma da ƙyar za ta yi daidai da ta wancan mahaddaci, ko kuma da ƙyar za ta yi daidai da lam takad tuwafiquha, da ƙyar ɗan kaɗan ne za a samu ta yi daidai da waccan riwayar, sai a ce to kaga alamar cewa hadisin nashi munkari ne. Ko kun fahimta jama'a? Misali, kana zaune ma'aikacin banki ne kai, sai wane ya bugo maka waya, wane e ga ƙanina nan na aiko shi da cek na ₦50,000, don haka don Allah ai marmaza a bashi, ma'ana ma'aikacin bankin abokinka ne. Ashe sanda wancan ke bugo waya wani ya ji, sai marmaza shi wancan sai ya ɗauki wannan suna naka, sai ya ainihin wato ɗauki checkbook irin na wannan bankin, sai ya rubuta account number ta ƙarya, sai ya tafi kan tebur sai ya samu wannan mutum ya yi amfani da wancan abu da ya ji kana gaya ƙaninka. To amma sai zama adadin kuɗin da ya faɗa sai aka samu sun sha bamban da na wancan. A lokacin da ka ce a ba da 50,000, sai shi ya zo ya ce 700,000. Kaga yanzu tun kafin a sanya waɗannan lambobin account akan kwamfuta ta ƙaryata, da ka gwada sai ka ce a ni dai gaskiya ba haka ya ce in bayar ba. Haka malam eh ina shakkan maganarka. Ana cikin haka sai ga wannan ya zo ce ranka ya daɗe, barka da aiki, yayana ne wane ya aiko ni yanzu yanzu nan ya ce da Allah gashi. Ana karɓan wannan cek da aka gwada sai aka ga yawwa 50,000 kamar yadda aka ji ta yi daidai da nan nan ku 700,000. Yanzu ya aka ka gano waccan ƙarya ce? Saboda ka gwada ta da abin da ka sani na tabbas. To alamar yadda suke aikin su kenan. So aiki ne suke na ilimi jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Malam yake cewa khalafat riwayatuhu riwayatahu aw lam takad tuwafiquha, fa idza kana al-aghlab min hadithihi kadhalika. Sai malam Muslim ya ce idan ya zama mafi galibin hadisin irin wannan mutumin haka ake samu yana yawan saba wa amintattu mutanen kirki, kana mahjural hadis, to shi abin kauracewa ne a hadisi, ghaira maqbulihi, ba a karɓan hadisin shi, wala musta'malihi, kuma ba a aiki da hadisin shi. Kun ji jawabin Imamu Muslim jama'a. Ba a karɓan hadisin, ba a aiki da shi, ƙaurace mishi ake. Saboda me? Saboda galibin riwayar shi in yayo sai ga ta saba wa riwayoyin mutanen kirki waɗanda aka yarda da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Karatu ya yi karatu, lokaci ya ƙure. In Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa da ranar Lahadi mai zuwa ƙarfe 4:30 insha Allah za a ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, a inda har yanzu fa jama'a sharar fage Imamu Muslim yake yi. Kar ku manta waccan muƙaddima ni ne tawace na yi ta ƙasar biyar. Yanzu Imamu Muslim zai yi tashi muƙaddiman ne, amma shi ma bai fara muƙaddimar ba tukuna, sharar fage yake yi. Ma'ana in za a yi ɗaurin aure sai a ce wa yara su share wurin kafin a shimfiɗa tabarma. Ma'ana har yanzu ba a shimfiɗa tabarman ma da za a fara ɗaukar karatun Muslim ba, yanzu ana shara ne. In ya gama wannan sharar to shine zaka ji ya zo ya ƙulla babin farko. To wannan babi na farko zaka ga ya ce babu wujubin riwayati an istiqati wa tarkil kazzabina, Babin da ke bayani akan dole ne a ruwaici hadisi daga mutanen kirki, kuma wajibi ne a bar maƙaryata, wa tahdhiri min al-kadhibi ala rasulillah, da kuma tsoratarwa game da yi wa manzon Allah ƙarya. To daga wannan babin ne jama'a Imam Muslim ya fara muqaddima. Yanzu nan yana tamhid ne. Na sha bambance muku, akan bambance su da dama tsakanin tamhid da muqaddima. To yanzu sharar fage yake, yana bayyana abin da zai yi. To in ya gama, sannan kuma sai ya zo ya fara kawo ƙa'idojin da zai yi su. To sa'an nan sai kuma ya zo main body, sai ya zo asalin abin da zai yi din. Saboda haka yanzu matakin farko ake, yana ce maka ga irin waɗanda yake karɓa, ga irin waɗanda baya karɓa, ga dalilan shi, ga dalilai, ga misalai, ga misalai. In ya gama sai ce to dole ne a karɓa daga mutanen kirki, kada a karɓa daga maƙaryata. Me dalili? Sai ce Allah ya ce, annabi ya ce, kaza kaza, ya ta kawowa. In ya gama kuma shikenan. To sai ya gama sannan ne sai ka ji kitabul imani, matattara imani. To an fara karatu kenan. Haka kamar yadda na ce, har yanzu kamar ɗaurin aure ne za a yi ƙarfe 7 na safe, maka yi sallah asuba, sai a ce yara su marmaza su share. To har yanzu shara ake, ba a gama sharar ba. Na gama sannan za a zo a shimfiɗa tabarmi. To tabarmin nan in ka gani shine zaka ce yau me ake a gidan nan, sai a ce ɗaurin aure. Imam Muslim kenan. Allahu akbar. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Jama'a musulmi, za mu saurara a nan sai an jima kuma ga waɗanda suke da sarari za a yi karatun Sahihul Bukhari ƙarfe 8 insha Allah, ƙarfe ko ƙarfe 8 da kwata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. A gobe babu karatu a wurin nan gaba ɗaya, sai a jibi ranar Talata insha Allah akwai tafsirin Alqur'ani. Sannan ranar Laraba akwai ai karatun Sunan Nasa'i. Ranar Alhamis akwai karatun Kitabul Kaba'ir. Ranar Juma'a akwai fiqhu sira. Sa'annan kuma Asabar da Lahadi su ne Sahihu Muslim. Waɗancan darussa dukkan su tsakanin magariba da isha ne, tun daga Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a tsakanin magariba da isha ne. Amma ranar Asabar to wannan darasin Sahihu Muslim da la'asar ne. Sannan sai darasin asuba kamar yadda aka sani ranakun Alhamis da Juma'a Ahkamul Jana'iz, Asabar da Lahadi ainihin Wasiqatul Ikhwan na Dan Fodiyo. Allah madaukakin sarki ya sa albarka, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Na'am. Eh, insha. To kun ji an faɗakar da mu, dama mun ce za mu ɗan rinka shaƙatawa saboda rai dangin goro ne, duk ƙarshen wata Alhamis da Juma'a ko. To insha Allah ta'ala idan Allah madaukakin sarki ya sa muka yi karatu ranar Talata da Laraba, to Alhamis da Juma'a insha Allah ta'ala sai mu ɗan shakata kamar yadda muka gaya jama'a, hutu ne dama za mu ɗauka, ba wai ta'abbudan ba, a istirahatan, dan mu je mu shakata dan dangin goro ne, saboda karatun ya zama kusan kullum ɗan kenan. To shine muka ce in Allah so za mu fitar da duk Alhamis da Juma'a na ƙarshen wata, sai a rinka shaƙatawa, sai zama lokacin da za a dawo an ɗan zama charged. Allah ya taimaka. Na a wannan bai shafi jama'a ba. Na malam. Eh, na'am. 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 A zai rinka kawowa, amma baya kawo su a matsayin asali su ne hujja a cikin littafin, amma a muƙaddima zai rinka kawo fatoyin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina da sauransu a matsayin asarai. Na fata an gane, dangane da ƙarfafa wata magana da makamantansu. Na'am. A'a, su kawai gaba ɗaya suna haɗa ne, suna cewa asar ko akhbar duka ɗaya ne kawai. Su duk abin da aka samo daga waɗanda suka gabace su, ko su ce asarai ko su ce musu akhbaru, duk ɗaya ne. Amma hadisi in suka ce su kuma, to suna nufin kaɗai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za a ruwaito wata magana daga wani malami ba, fatawar shi ce su ce mata hadisi, amma za su iya ce mata khabar, za su iya ce mata asar insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi Na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Maigula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.